Barka da zuwa channel na Mutta Jalingo. Sabbin zuwa wannan channel, ku danna subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawa don samun sabbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura.
Da sunan Allah mai rahama mai jinƙai, littafin Jalal Arif, kashi na biyu. Inda ringtone ɗin ya tabbatar masa mahaifiyarsa ce ke kira, saboda ring na musamman ya sanya mata, kuma ita kaɗai ce wacce ya sanya ma ringtone ɗin. Hakan ya sa cikin sauri ya ciro wayar daga cikin aljihunsa tare da amsa kiran, yana kara wayar a kunnensa. Kai daidai Modibbo, shi ne kaɗai abin da kunnuwansa suka jiyo mishi daga mahaifiyar tashi. Cikin ɗaurewar kai da kuma rashin sanin takamaimai abin da ya aikata ne, ya sa shi faɗin, "Me ya faru haka ne kam ummi na, ko dai na yi wani laifin ne ban sani ba?" Za ka ce haka mana ko don ka kare kanka. Kai yanzu ka fi son ka jaza min magana kenan daga dangin mahaifinka, Modibbo? Me yasa kake son sanya ni magana? Alhalin ka san ina gudun kowace irin magana. Me dalilin dukan Fadila da kai har da karaya? Ni kuma duka, ummi na? Yaushe na dake tan? O, ya Rab, ummi, kina nufin ki ce min kiran ki ta yi kenan ta faɗa miki cewa na dake ta? Cikin ɓacin rai ya ƙarasa maganar yana huce, cikin wani irin zallar ɓacin rai da ke taso masa. Ya ce, "Kawai dan na ce ta yi sallah ne fa ummi, kuma ta ƙi, shine na mare ta." Tsananin tausayin yaron nata ne kuma ya kama ta, tare da jin babu daɗi sosai. Tabbas ita ce mahaifiyarsa, kuma ta fi kowa sanin tsananin da tilon yaron nata yake ciki a kan lamarin aurensu shi da ƙanwar mahaifinsa Hajiya Maimuna. Cikin son ta kwantar masa da hankali kuma ta shiga mai irin nasihohin da ta saba yi masa a irin makamantan lokuta irin haka. Sosai ya ji sanyi a ransa, tare da jin kaf duniya babu ya mahaifiyarsa, domin ta musamman ce ita, kana uwa ce ɗaya tamkar da dubu. Cikin son ya ji ya sanya ta nishaɗi shi ma ya ce, "Baki tambaye ni L in my life ba?" Dariyar shaƙiyancin shalelen yaron nata ta yi, tare da faɗin, "Babu ruwana kai da Fadila wannan." Git ta katse wayar tana ta dariyar maganar nashi. Bauchi, kowa ka kalla harkar gabansa kawai yake a cikin babban kamfanin da nake aiki. Kasancewar an fito short break ne. Shigowar wata bakar mota wulik ne cikin kamfanin shine ya ja hankulan mafi yawa daga cikinmu. Dam, gabana ya buga. Haka kawai duk lokacin da zan ga wannan motar nake rasa dukkan wata natsuwa tawa, haɗi da tsinkewar zuciya. Daidai wata bishiyar setilin motar ta faka kamin mamallakin motar ya fito, tare da tunƙaro inda nake kamar kullum. Sai da ya zo dab da ni kana ya wuce cikin kamfanin. Ina nan tsaye da tarin tunanin nika har aka koma ban ma sani ba. Cikin sauri na nufi ofis nawa, cikin mutuwar jiki da kuma sanyin da jikina ya yi. Yau ma kamar kullum, na zo dab da wani babban katafaren ofis da L in my life ke rubuce a jikin katon ofis ɗin. Gabana ya yanke ya faɗi ba tare da sanin dalilin hakan ba. Duk cikin kamfanin babu inda ya kai shi haɗuwa da tsaruwa. Wai ma a hakan ban ga cikin ba kenan. Wata rana na zo wucewa ta ofis ɗin Mr. CEO. Na ji yana faɗin, "Please, ya kamata ka dawo Naija haka nan. Rainonka ta girma a yanzu, kulawarka take buƙata, dude, please ka dawo Naija." Ban ji menene aka ce ba daga ɗaya ɓangaren, amma nakan ji manyan ma'aikatu na cewa mamallakin kamfanin bai fiye zaman Naija ba. Kuma ni ma zan iya cewa tun da na fara aiki a wannan kamfanin ban taɓa ganin an buɗe wannan ofis na L in my life ba. Ofis na na shige don ina son yau na tashi da wuri. Cikin aminci kuwa na Ubangiji, na kammala aiki na kafin 5 ma na tashi. Fitowa ne daga cikin kamfanin don tarar Napep. Na ga wannan bakar motar ta tsaya gefe na tare da faɗin, "Hajiya, please yau dai kam don Allah ki taimaka ki shiga. Ko oga ya rage yi min faɗan da yake min akan na kasa aiki na yadda ya kamata." Ci gaba na yi da tafiya don ban yi tunanin da ni yake ba. Gashi na ji ya ce hajiya. Kuma shan gaba na yayi tare da faɗin, "Please Maryam Yusuf mai kaba, ki taimaka yau ɗaya ki shiga cikin motar nan." Cak na tsaya jin ya ambaci full name nawa da ba kowa ne ya san shi ba. Hakan ya sa jikina rawa tare da tsananin tashin hankali na dube shi cikin ihu. Na ce, "Waye kai? Me kake nema daga gare ni da kake son sanya ni cikin haɗari da tashin hankali? Please ko ma dai waye kai, ka fita a rayuwana." Ta faɗi maganar tana haɗe hannuwanta biyu wuri guda alamar roƙo. Allah shi ne mafi sani, kana shi ne mafi sanin gaibu. Da za ki ji irin girman tarin kuɗaɗen da ake bani albashi akan iya wannan abun, da ke kanki sai sun razana ki. Please ke haƙuri ki shiga ko shi ma wannan bawan Allah ya samu sassauci. Ko ma dai me ka yi haƙuri ka je, na haɗa ka da girman Allah. Don Allah ka fita a cikin rayuwata baki ɗaya. Wa ma ya sani ko kaina kaga zai yi tsada, shi ne kake son yaudara ta ta hanyar kuɗaɗe daga baya ka fille min kaina. Daidai nan ta shige cikin wani Napep ta hanyar tare shi da ta yi. Sunan anguwar da zai kai ta kawai ta faɗa mashi.
Ta shiga duniyar tunani. Sau da dama ta sha cewa za ta bar wannan aikin, amma suke ce mata suna jin daɗin aiki da ita a kamfanin, don Allah ta yi haƙuri ta zauna, da kuma irin shawarwarin da ummanta take bata, don da wannan aikin nata suke rufa ma kansu asiri, ita da mahaifiyarta da ƙanwarta. Ba ma ta san sun iso ba, sai saukar muryar mai NAPEP ɗin ta ji yana faɗin, "Hajiya, mun ƙaraso." Firgigit ta dawo duniyar mutane tare da bashi kuɗinsa. Wannan duka a cikin aikin oga ne. Haka kawai ya faɗa mata yana barin unguwar baki ɗaya. Cike da tsananin tashin hankali marar misaltuwa ta kutsa kanta cikin gidan nasu. Su Inna Ladiyo suna nan gaban bishiyar gamji, Inna Ladiyo na toya awara, Hajja na siyar mata. Sallama ta yi amma babu wanda ya amsa ta, sai ma baƙaƙen maganganu da suka shiga jifarta da su. Ko inda suke bata kallo, ta shige ɗakin mahaifiyarta. Baiwar Allah ummanta na zaune da littafin addu'o'i a hannunta. Amsa mata sallamar ta yi, sannan ta zauna kusa da ummanta tare da ɗora kanta a ƙafafunta. "Umma, kin ga yau ma an bi ni, kuma na gan shi har mun yi magana. Umma, dan Allah yau da ki taimaka ki yarda na daina aikin nan." Nan ta shiga sanar da umman nata duk abin da ya faru a kamfanin. "Ki ci gaba da zuwa mai sunan mama, insha Allahu babu komai sai alkhairi." Haka ta shiga faɗa mata maganganu masu kwantar da hankali tare da sanya nutsuwa a cikin rai da zuciya. Egypt. Zaune take gaban dressing mirror a kan stool cikin ado mai tsananin ɗaukar hankali. A hankali kuma ta miƙe tana wani yatsi ne kyakkyawar fuskarta, tamkar wacce ta ga irin abin tsentsenin nan. Sanye take cikin wasu tsinannun riga da wando, iyakar wandon gwiwarta, rigar kuwa iya cibinta kawai ta rufe. Kafafunta sanye cikin classic anklet bracelet, leg chain jewelry. Ta baza gashin dokinta da ya sha gyara sosai. Ɗan ƙaramin tsaki ta kuma ja lokacin da take kuma kallon tsadaddan agogon da ke ɗaure a tsintsiyar hannunta, ƙirar kamfanin Galaxy. Ganin by 10 p.m. dot har kuma lokacin bai shigo ba ne yasa ta kuma jan wani dogon tsukar tare da nufar cikin falonta. A hakan ko kunya bata ji ba, ta dinga ratsa falukan gidan babu abin da ya dame ta cikin irin wannan shigar. Duk inda ta gifta kuwa, haka zaka ga masu aikin gidan suna sunkuyi da kawunan su ƙasa. Ga shegen earphone ɗin da ta toshe kunnuwanta da shi. Tsakiyar compound na gidan ta fita a hakan da take. Ta jima a wurin tamkar mai jiran wani abu, kafin kuma ta koma cikin bedroom nata. Cikin jin haushinsa da wani irin masifaffen kishinsa da ya taso mata lokaci guda. Tana zuwa ta faɗa kan gadonta tare da kwanciyar nan irin ta rubda ciki. Ring ɗin da wayar ta ya fara ne yasa ta saurin buɗe idanunta tare da miƙewa tsaye tana ɗaukar wayar. Ganin kiran ba wani important ba ne yasa ta kashe wayar baki ɗaya tare da kashe hasken ɗakin baki ɗaya. Kan ma kekin gadonta ta koma da bai samu arzikin gyara ba ta yi kwanciyarta. Zuciyarta na saƙa mata abubuwa masu yawan gaske. Hakan ya sa samsam bata ji shigowar motocin Jalal ɗin ba. A hankali ya turo ƙofar ya shiga ɗakin da babu haske ko kaɗan. Yana mamakin yau kuma Fadila ce da kashe haske? Switch ɗin ya kama ya kunna. Take kuwa haske ya baje ɗakin, sannan ya hange ta can tsakiyar gado a dukunkune. Saurin ƙarasawa ya yi tare da ɗago ta gaba ɗaya yana cewa, "Subhanallahi, baki da lafiya ne? Me ya same ki? Me yake damun ki? What have I done?" Ya shiga tambayar ta yana ƙoƙarin sanya ta cikin jikinsa a kiɗime. Jin uban ruɗewar da ya yi a kanta ne ya sa ta manta uban fushin da take ciki, wanda ya kasance a dalilinsa ne. Amma cikin zallar makircin da ta daɗe tana haddarsu daga mahaifiyarta, ya sa cikin shagwaba ta ce, "Zan mutu da kishinka in na ga yadda mata ke rububinka da only. Me yasa kake son sanya zuciyata a cikin kokontonka, Jalal? Ina son ka da only, ina kuma matuƙar kishinka. A duk irin wannan lokacin da kake kaiwa dare, ina jin a cikin jikina tamkar kana tare da matan waje ne." Da wani irin kallon kawai Jalal yake binta da shi, dan idan ya ce ma zai yi magana, to bai ma san abin da zai ce mata ba. Jin shirun da ya yi ne ya sa ta haɗe fuskar su wuri guda, tare da tsura masa mayun idanunta farare tas da su. Romantic nashi ta shiga yi ta ko'ina, don yau ita ce da kanta take son ta kasance da mijin nata. Hakan ya sa ta shiga aika masa saƙonni masu birkita ƙwaƙwalwa da gangar jiki. Tuni yanayinsa ya soma canzawa, don in dai a wannan fannin ne kan baya da wasa, tamkar da yacce Fadila ta faɗa ɗin. Cikin wani irin deep feel mood ɗin da yake ciki ne, ya sa shi birkito ta jikinsa tare da fara mata wasu abubuwa masu girman gaske. Tuni mutuniyar ku ido ya fara raina fata, domin idan har ta wannan fannin ne kam tana raina kanta. Shi yasa kafin su haɗe suke jimawa, dan ba dai raki da lalaci ba wurin mutuniyar. Sai bayan lafawar komi, kana Oga Jalal ya tuna mai ya kawo shi ɗakin. Ya shigo ne akan ya ji ba'asin ƙaryar da ta shirga masa, har take son haɗa shi da mahaifiyarsa. Mai girma Fadila ta wargaza masa tunani da lissafinsa. Lokacin wajajen ƙarfe 1:30. Toilet nata ya shiga domin tsarkake jikinsa.
Bayan ya fito ya samu har lokacin Fadila tana baje a gado, ba ta ko iya ƙwaƙƙwaran motsa jikinta, don kuwa Jalal ɗin ba wasa ba ne. Kanta ya tsaya tare da kiran sunanta har sau biyu. "Fadila, ki tashi ki yi wanka, na haɗa miki ruwan a cikin toilet." Wata ƙatuwar harara ta banka masa, tare da zumbura masa bakinta da ya ɗan ƙara tudu kaɗan. Kafin kuma cikin jin haushinsa ta ce, "Ba zan yi ba, idan kai ne kake sanya ni yi." Shi dariya ma ta bashi amma ya matse. Cak ya cira ta tare da nufar toilet ɗin da ita. Wankan tsarki ya mata, kana ya naɗo ta cikin towel, wata riga marar hannu ya ciro mata daga cikin kayanta. Ya sanya mata tare da kwantar da ita, shi ma ya kwanta yana shigewa cikin jikinta, bayan ya tabbatar ya kimtsa musu gadon don gudun kada su kwanta akan najasa. Cikin son jan magana ya kama kumatunta ya ja, tare da faɗin, "Ke san abunki da an daɗe ba a haɗu ba, sai haƙuri da the only ɗin naki." Ya ƙarasa zancen yana kashe mata ido ɗaya. Cikin jin haushin muguntar da ya mata, ta ce, "Tun da cuta ce aikin mutum, ai shi da Allah." Cikin son danne dariyar da ke son kubce mishi, ya ce mata, "Au, wai dama kin san Allah? Kuma kike wasa da dukkan lamuransa, ciki har da danne min haƙƙina? Yowa zai tsaya a kashe shi a banza? Wannan idan aka haɗa ka da mace na tsawon sati guda ba tare da hutu ba, kuma ai iyayenta sai dai su ɗauki ‘yarsu a mace." Zuciyarta ɗaya ta faɗi hakan, tana ƙara cusa kanta cikin ƙirjinsa. Cikin dariya ya ce, "Ahu, haba, to bari mu fara daga yau mu gani, ko kafin satin ke gawar mom za ta ɗauka." Ai kuwa cikin tsananin tsoronsa, don ta san tabbas tsab zai iya mata hakan, ya sa ta shiga ture shi, tana cewa don Allah ya je ɗakinsa, ita barci ma za ta yi. Gashi dare ya yi sosai, lokacin har 12n dare ma ya gota. Shi kuwa mai zai yi in ba dariya ba, don shi mutum ne mai tsananin sauƙin kai a dukkan lamuransa. Sam baya da wannan ɗan banzan girman kan irin na masu kuɗi. Idan za ku yi zaman shekara da shi, in har ba faɗa maka aka yi ba, ba za ka taɓa cewa shi ne da billionaire of Africa ba. Yana da saurin ɗaukar zafi, yana kuma da saurin sauka, haka yake a haka kuma yake gudanar da al'amuransa cikin natsuwa da sanin ya kamata. Hakan ya sa lokacin da iyayensu suka haɗa aurensu da Fadila, sam bata wani sha wuya ba. Duk da kuwa cewar yana da zaɓin zuciyarsa, tauraruwa a cikin taurari L in my life ɗinsa. Don ma sam baya da kula sosai a dukkan wani al'amari da ya shafi gidanta. Amma duk da haka yakan kwatanta mata adalci a harkar zamansu, duk kuwa da cewar shi ya fi cutuwa. A haka barci ya sace su baki ɗayansu. Kiran sallar farko a kunnensa. Alwala ya ɗaura tare da shimfiɗa darduma. Nafila ya yana nan zaune ya ji an kira sallar shiga masallaci. Miƙewa ya yi yana nufar gaban gadon da Fadilan ke kwance. A hankali ya shiga ɗan bubbuga gefen gadon. Juyi ta yi tare da buɗe idanunta. Ganin babu alamun wasa a tattare da shi ne ya sa ta miƙewa tsaye tana nufar toilet tun kamin ma ya yi mata magana. Sai da ya tabbatar ta yi alwalar, kana ya nufi masallacin da ke ƙofar gidansa. Sakkowa yake daga saman stairs, jikinsa sanye da baƙaƙen coat, hannunsa riƙe da briefcase. A hankali yake sakkowa cikin falon shirye tsaf cikin alamun fita aiki. Fadila da ke zaune cikin riga da wando na jeans da t-shirt, sai band da ta saka saman kanta, ta yi kyau babu laifi. Gefen ta ya ja ya tsaya tare da rankwafo kansa zuwa jikinta. Cikin wata iriyar silent voice ɗinsa da ke bayyana sanyinsa ko rauninsa wani sa'in, ya ce mata, "Good morning, my lovey." Cikin nuna a dole ita wata ce da nuna cewar ta isa. Ta buɗe baki a hankali ta ce mashi, "Morning to the only." Gefen fuskar ta ya ɗan shafa, tare da faɗin, "Muna lafiya." Cikin yanga sai ka ce ba ita ce wannan mai azabar rakin ba, ta ce, "Fine." Cikin ƙasaita, don yau kam 'yan rashin mutuncin ne a kusa. Ya lura duk sanda wata alaƙa ta auratayya ta shiga tsakaninsu, to tabbas da irin wannan yanayin nata na yau take tashi. Da ke ya ci maganin zama da ita ba tun yau ba, ya ce mata, "Ni zan wuce hospital, yau can na nufa." "Aha, sai ka dawo." "Am, na ce ba, account nawa babu kuɗi sosai, bai fi 50 mil ba, kuma ina son shigo da wasu kaya ne." "Ok, babu damuwa, zan tura miki da na je ofis." Babu godiya babu komai, ta ce mashi, "Aha, sai na ji alert." Sanya kansa yayi yana fita daga falon gidan baki ɗaya. Yana fitowa bodyguard na shi dama already sun daidaita parking motocin nasu. Suka yi saurin shi shiga ciki tare da yin reverse. Yana shiga suka cilla hancin motocin nasu akan babban titin da ke malale. Nan suka shiga zabga gudu tamkar babu gobe. Shu, shu, shu na motocinsu kawai kake ji. Naija, ban san iya adadin da na ɗauka ba akan kafafun ummata, dan kukan da ban san na meye ba, ban kuma san dalilinsa ba na yi ta yi na sha kayana sosai. Kawai sai farkawa na yi cikin dare na ganni kwance a cikin ɗakinmu. Tashi ne na fito tsakar gidanmu da babu ko motsin tsuntsaye.
Alwala na ɗaura, na shimfiɗa darduma na yi ta nafilolin da ban san iyakarsu ba. Bayan na idar ne, na ɗauko Alƙur'ani na buɗe na shiga rera karatuna. Nan da nan na ji wani irin sanyi da nutsuwa na sauka mini. Sai da na yi sallar asuba sannan na koma barci. Wajajen ƙarfe 8 na safe na farka, daga nan nauyin barcin da ya yi gaba da ni mai cike da wasu mafarkai na ban al'ajabi. A gurguje na shirya kaina cikin wata riga da zani, sai handbag ɗina da na ɗauka na rataya. Umma ce ta shigo ɗakin tare da dire min ɗumamen tuwo da koko. Zauna ki karya kafin ki fita aikin. Zama na yi tare da fara cin tuwon da ya min wani shegen daɗi. Hayaniya muka fara jiyowa daga tsakar gidan, duk da kuwa cewar ƙasa-ƙasa hayaniyar ke tashi. Dama mun saba jin hakan daga gare su, dan ba sabon abu ba ne. Za ka ji su suna faɗa a tsakaninsu, tun suna kuskusa har dai ka ji an yi sama ana danna ruwar ashariya. Yau ma kamar kullum, tun muna ji ƙasa-ƙasan har muka fara jiyo ana zabga ruwan ashariyar. Muryar Inna Ladiyo na jiyo tana faɗin, to da zaki ce Lawali ya yi girma a kasan tuwo, ba ubansa ne ya kawo garin ba, ko ubanki ne ke ya kawo? Hajja cikin rashin mutunci ta ce, ubana bai kawo ba, amma ina da ikon da zan iya zartar da kowanne irin hukunci ne a cikin gidan aurena, kuma tuwo ne na haɗa na cinye, idan kuma da ƙarfi a zo a ƙwata. Da ke dama Hajja ta fi Inna Ladiyo rashin mutunci, shi yasa take yadda take so a gidan. To amma ai a ƙa'ida ma ba ke ce da rabon tuwon ba, umman su Laila ce da rabon, tunda ita ce ta yi tuwon. Ni kuma isa da mulki suka sanya ni kasawa ba, baki ji me na ce miki ba, in kin isa ki zo ki kwata dai na ce miki ko? Shiru kake ji. Inna Ladiyo an yi tsit babu bakin magana. Dama aka ce duk ƙwarewarka a rashin mutunci dole akwai wanda ya dama ka. Mu wacce baƙar wuyar ce umma mu bata sha ba. Ita ma gashi cikin sauƙi wata ta zo daga sama tana murza ta yadda ta ga dama. Haka suka ƙaraci faɗansu don kansu suka yi shiru. Dan dama umma ta ma ta leƙo ta basu haƙuri, kuma sai suka iyo kanta suna zaginta da ci mata mutunci. Ai kuwa na zaburo zan fito. Umma ta ta maida ni da faɗa min babu ruwana da matan babana. Haka ba don na so ba na koma, abincin da ban ƙarasa ci ba kenan. Fitowa na jaka tara ta yi a shoulder ɗina, zan tafi wajen aikina. An dai ji kunya, haka aka taso haka kuma za a ƙare babu mashinshini, sai dai yawon ta zubar, dama shi ya fi dacewa da ballagaza irinki. Jin irin mugayen kalaman da suka fito daga bakin Inna Ladiyo ne, ya sa ni jin wani irin nauyi ya cike min a maƙwalloto na. Ban san sanda wasu irin hawaye masu zafi suka fara zubo mini ba. Tabbas Inna Ladiyo ba ta yi ƙarya ba, tunda nake ko kare bai taɓa zuwa ƙofar gidanmu da sunan ya zo wurina ba. A gaban idanuwana aka yi auren ƙannena, wasu daga cikinsu ma har da masu haihuwa biyu. Idan kuka ne ma baki fara ba yarinya, sai an zo an dire mana ɗan shege ko ‘'yar shegiya cikin gida, sannan za ki san Allah ɗaya ne. Ai ban san lokacin da na yi wani kukan kura ba, na yi kan Inna Ladiyo a guje. Ke, ke, ke Maryamu, ashe dama abin da ake faɗa min gaskiya ne a cikin gidan nawa, kike shirin dukan matata uwar gidana? Na ji muryar mahaifina a kaina. Ummata kuwa da take ɗaki zaune, ta yi mutuwar zaune jin abin da nake shirin aikatawa. Jin muryar mahaifina kuma ya sa ta a shock sosai, har bata san sanda ta fito a fusace ba. Tana zuwa babu wata wata, ta ɗauke fuskata da zafafan maruka har guda huɗu. Ban yi ƙoƙarin kare kaina ba, ganin tun da nake da mahaifiyata bata taɓa kai hannunta jikina da sunan duka ba. Kafin kuma ta shiga surfa min faɗa cikin ɓacin rai. Ta shiga faɗin, ashe dama ke ba 'yar mutunci ba ce Maryam? Ashe dama baki da tarbiyya? Har da ran nawa a gabana kike shirin dukan matar mahaifinki? Yanzu duk irin tarbiyyar da nake baki da rashin mutuncin da zaki saka min kenan? Ba laifi, na gode. Ko yanzu kin nuna min matsayi da iyakata Maryam. Sai kuma ta juya wurin Inna Ladiyo, tana ba ta haƙuri. Ai kuwa dama kamar jira take, nan ta shiga yaɓa wa ummata maganganu marasa daɗi. Hakan ya sa cikin kuka shaɓe-shaɓe na durƙushe ƙasa gabanta. Na kama hannunta na ɗaura a kaina. Na ce mata, ki yafe ni ummata, ba zan ƙara ba wallahi na tuba. Ƙwace hannunta ta yi tana tura ni daga kusanta, tare da cewa idan da ke ‘yar mutunci ce, ko ca aka yi miki ki daki matan babanki kya daka? Wurin mahaifina na nufa da rarrafe, shi ma kamar yadda na yi wa umma, shi ma hakan na yi a wurin shi. Sai dai abin da ya bani mamaki, ya kuma baiwa kowa da ke wurin a tsaye mamaki kenan, kai tsaye ya ciro ni sama daga tsugunin da nake. Share hawayenki ki je, Allah ya yi miki albarka, amma kada ki ƙara koda kwatankwacin hakan ne. Idan har na kuma kama ki da laifi irin wannan, za ki fuskanci hukunci na mai tsananin gaske. Cikin kuka na ce, na ji, wallahi na ji baba, ban ƙarawa insha Allahu. Aikin da ban fita ba kenan.
Na koma ɗakinmu ina nazarin abubuwa masu yawan gaske. Umma ta kuwa duk da haƙurin da na bata, sai ma ƙara haɗe min fuska ta yi. Gaba ɗaya yinin ranar, haka na yi shi cikin ƙunci da kuma tunanin halin rayuwa. Tabbas ni ma ina son na yi aure, ko don na huta da irin abubuwan da nake fuskanta daga cikin gidanmu. Sai dai waye zan aura? Babu, don kamar yadda su Inna Ladiyo ke faɗi, tabbas baƙin jini gare ni. Daidai da wasa ko da kuwa yaro ne ba a taɓa aikowa kirana da sunan an zo zance wurina ba. Hakan ya sa na tattara al'amurana zuwa wurin Ubangiji, domin shi ne maganin kukana. Sallah ce kaɗai abin da ke fitar da ni tsakar gidanmu. Gashi har zuwa wannan lokacin umma na ta ƙi sakar min fuska, bare na saran zan yi mata magana ta amsa. Yanzu ma kiran sallar la'asar ce ta fito da ni. Suna zaune har yanzu a tsakar gidan, dan bana ce cikinsu akwai wacce ta tashi ta yi sallar azahar ba ma, bare kuma la'asar. Kaina a ƙasa don ɗabi'a ta kenan, idan har ina tafiya kaina yana ƙasa ne. Yo dama ai ɗan na gada ya fi ɗan na koya, ko ba haka zancen yake ba Hajja? Na tsinkayi muryar Inna Ladiyo tana tambayar Hajja. Idan ƙasar da ke gabanta ta yi magana, to ita ma ta yi. Kaina kawai na girgiza ina ambaton sunayen Allah kyawawa a cikin bakina. Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah wallahu akbar, la haula wala quwwata illa billah. Haka dai ne ta kama addu'o'i da sunayen Allah duk wanda ya zo bakina. A haka na yi alwalana ina komawa ɗakin mu cike da sanyin jiki. Sai nake jin da na sani da na fita wurin aikina. To masha Allah, jama'ar Mutta Jalingo a nan za mu kwana. Sai dai in ce da ku mu haɗe a kashi na gaba domin jin ci gaban labarin. Kar dai ku gajiya wajen bani ƙwarin gwiwa da comment da liking da kuma share a group group naku. Ina matuƙar godiya. Naku ne a koda yaushe Mutta Jalingo.